Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta.
Mai sauraro, kana sauraron Rijiya Gaba Dubu, kashi na 20 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda Zambari ya bushe da mahaukaciyar dariya ta mugunta, sannan ya sa hannunsa na hagu ya zare takwabin Imhal wacce ta maƙale a wuyansa. Jini ya tsartuwa daga jikin wuyan nasa, amma ko a jikinsa. Kawai sai ya jifa da takwabin ya nufi jarumi Imhal wanda ke zaune a ƙasa yana mai dafe lafceciyar takwabinsa. Gaba ɗaya 'yan kallon da ke cikin filin gasar sai suka dafe kai suka fara ihu da kururuwa, domin sun san cewa lalle Imhal ya zama gawa, tasa ta ƙare. Su kuwa attajiran da suka zaɓi Zambari a matsayin jarumin gasar su suka sa kuɗinsu na caca a kan, sai suka fara yin tsalle da murna suna kiɗa da rawa, don sun san cewar kakarsu ta yanke saƙa, sun gama zamowa manyan attajirai. Waɗanda suka zaɓi jarumin Imhal kuwa a matsayin jarumin gasarsu sai suka fara kuka, suka kamu da tsananin baƙin ciki, saboda sun san cewa lalle karayar arziki ta zo musu. A lokacin da Zambaru ya durfafo Imhal riƙe da wannan takwabi, lafceciyar takwabi tasa, kuma ga Imhal ɗin kwance a ƙasa ya kasa miƙewa tsaye sakamakon karyewar da ƙafarsa ta yi, sai hankalin Gimbiya Humaira ya dugunzuma ainun, ta ji kamar ta dafe kai ta ƙwala ihu. Kafin ta ankara, tuni hawaye ya fara sartu akan kumatunta. Tana haɗa ido da mahaifinta Sarki Tayyara, sai ta ga yana yi mata murmushi. Kawai sai ya yi mata raɗa a kunne ya ce, "Kwantar da hankalinki ya ke ata, ai ka da mage bayan ka bane. Wannan yaro Imhal ɗan baiwa ne da sa'a, ba za a ci shi da yaƙi ba farat ɗaya ba sai rai ya ɓaci." A ɓangaren Sarki Gurzali kuwa da Gimbiya Lamirar kuwa tuni sun sadakar da cewa ƙarshen Imhal ya zo, domin gashi dai ƙuru-ƙuru a zahiri ya nuna cewa ba shi da sauran kataɓus. Haka ma sauran 'yan kallo suke ganin jarumi Imhal da attajiran da suka sa kuɗin cacarsu a kansa, jikinsu gaba ɗaya ya yi sanyi, domin wannan karan kuɗin da suka zuba ya ninka na farko, saboda ganin yadda ya lahe gasarsa a kan Sadauki Darwas, jarumin da babu kamarsa a duk faɗin birnin Misira. Zambaru na isowa dab da Imhal sai ya kawo masa wawan sara a wuya da nufin ya tsinke masa kai. Cikin baƙin zafin nama Imhal ya kauce wa saran, saboda ƙarfin saran da kuma nauyin takwabin, sai da ta nutse cikin ƙasa tamkar rami aka yi mata mai zurfi aka soka ta a ciki. Kafin Zambari ya zaro takwabin tasa daga cikin ƙarƙashin ƙasa, tuni Imhal ya sa ƙafarsa lafiyayyar ya doki tsakiyar fuskarsa. Saboda ƙarfin dukan sai da Zambari ya yi baya taga-taga kamar zai faɗi, duk da tsananin girmansa da nauyinsa, kuma take hancinsa da bakinsa suka tsage suka kama yoyon jini. Al'amarin da ya matuƙar baiwa 'yan kallo mamaki kenan, sai aka ga jarumi Imhal ya yunƙura ya miƙe tsaye yana ɗingihi sakamakon karayar da ya samu a ƙafarsa. Can daga cikin 'yan kallo ne aka ga an cillo wa Imhal wani dogon ice, kawai sai ya cafe icen ba tare da ya ga wanda ya cillo masa icen ba. Nan take ya karya icen gida huɗu, ya ɗaure karyayyar ƙafarsa duk a cikin 'yan daƙiƙu kaɗan. A daidai wannan lokaci ne Zambari ya miƙe tsaye daga durƙusan da ya yi, ko da ya hawa fuskarsa ya ga jini sai ya fusata ainun, ya taƙarƙare kwara da uban ihu mai tsananin firgitarwa irin wanda ya yi a karon farko. Su kuwa jama'ar da ke cikin filin gasar sai suka kaure da hewa game da yi wa jarumi Imhal tafi bisa ganin irin tsananin jarumtakar da ya yi ta juriya ga juriya, ya zamana cewa gashi dai ya karye amma ya ɗora kansa kuma ya miƙe da nufin ci gaba da gumurzu. Duk da cewar shi kansa jarumi Imhal ya firgita, sai dai ya ji daɗin ƙwarin gwiwarsa bisa ganin yadda 'yan kallo ke ta yi masa jinjina. Bayan Zambaru ya gama miƙewa tsaye game da yin wannan kururuwa mai firgitarwa, sai ya ɗaga takobinsa sama ya riƙe da hannu biyu. Ya tsaya cak a inda yake ya ƙura Imhal idanu. Ko daga nan haka sai hima Imhal ya ɗaga tasa takwabin sama ya riƙe ta da hannu biyu kamar yadda Zambaru ya yi, suka ci gaba da kallon kallo. A wannan lokaci ne makaɗa suka fara buga gangunansu, filin ya sake hargitsewa da hayaniyar kiɗa da surutan jama'a tsawon kusan daƙiƙa 320. Maroƙa da makaɗa suna ta zuga waɗannan jaruman gasa, sannan sai Zambaru ya yunƙuro da gudu cikin mugun nufi zuwa kan Imhal yana gudun ƙasa na rawa, filin gaba ɗaya ya kama girgiza. Shi kuwa jarumi Imhal ko motsawa bai yi ba daga inda yake tsaye, kawai sai ya ci gaba da Ƙurawa Zambaru ido yana jiran isowarsa, tunda shi ba shi da ikon yin gudun, amma ya tsaida hankalinsa gu guda sosai akan Zambaru, yana nazarin ta ina ne inda zai kawo masa hari. Kowa a wannan filin gasa hankalinsa a tahe yake, domin babu wanda ke da tabbacin cewa ga wanda zai samu nasara. Ko da Zambaru ya iso dab da Imhal, sai suka kacame da sabon azababben yaƙi tamkar yanzu suka fara. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta, amma fa ƙarfin saran Zambaru ya ninka na Imhal a zahiri. Kowa ya tantance duk sa'ad da Zambaru ya kawo wa Imhal sara da wannan dafceciyar takobi tasa, ko da Imhal ya kare saran, sai dai kaga yana durƙushewa ƙasa saboda nauyin saran, amma saboda naci da ƙwarewa haka yake ɗagowa da sauri ya ci gaba da artabu yana mai da martani. Sai da suka shafe tsawon rabin sa'a a haka, ɗayansu bai samu nasarar ko da ƙwarzanar jikin ɗaya ba. Ko da ganin irin jarumtakar da Imhal ke nunawa game da juriya da naci, har sai da 'yan adawarsa ma suka yi ji ya burge su ba tare da sun san sa'ad da suka rinka yi masa tafi ba tare da jinjina kai. Hatta attajiran da suka zuba dubban kuɗaɗensu a gasar akan Zambaru sai da suka koma goyon bayan Imhal ba su sani ba, suka rinka kiran sunan Imhal. Lokacin da Sadauki Zambaru ya ga gaba ɗayan 'yan kallo sun daina yi masa jinjina, zuga game da tafi, kowa ya koma ƙaunar Imhal, sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Cikin shan mata ya gabza wa Imhal wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da Imhal ya yi katantanwa sau uku a waje ɗaya a lokaci guda. Haƙorinsa na sama ya fitar burgu game da gudan jini, ya sulale ƙasa a matuƙar galabaice cikin mugun yanayi mai kama da birkicewar hankali. Nan take filin gasar ya yi tsit, mutane suka kame kamar an zare musu rushinsu daga cikin jikinsu. Shi kuwa Sadauki Zambaru ya kurma uban ihu na murnar samun nasara, ya ci gaba da dukan Imhal da hannu da ƙafa. Nan da na ya galabaitar da shi ainun. Fuskar Imhal ta kumbura ta yi sumtun, har ya zama na cewar baya gani sosai da idanunsa sai dai dishi-dishi, kuma tun yana iya yunƙurin miƙewa tsaye har ya kasa, ya baje ƙasa wanwar yana numfashi sama-sama. Tuna a wannan lokaci Gimbiya Shumaira ta sunkuyi da kanta ƙasa tana harbar kuka domin ta fidda ran cewar Imhal zai tsira da rayuwarsa. Kai hatta ita kanta Gimbiya Lamirar, wacce ta tsani jarumi Imhal kamar yadda ta tsani mutuwarta, sai da ta ji ta kamu da matuƙar tausayinsa. Lokacin da Sadauki Zambaru ya ga ya sami wannan gagarumar nasara, sai ya ci gaba da kurma ihu yana yi wa kansa kirari. Kawai sai ya zo durƙusa a gaban jarumi Imhal, ya kamo gashin kansa, ya ɗago da kansa sama da nufin ya ɗora kaifin takwabinsa a kan wuyansa ya yi masa yankan rago a gaban kowa. Tabbas kowa ya fahimci manufar Zambaru a filin gasar, ko baƙin ciki ya turnuƙe jama'a bisa ganin za a yi wa wannan gawurtaccen jarumi kisan wulaƙanci a banza. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ga jarumi Imhal ya gabza wa Zambaru wawan naushi a maƙogaransa. Saboda ƙarfin naushin sai da Zambaru ya yi sama ya faɗo ƙasa a matuƙar galabaice yana kakarin mutuwa. Kafin ya miƙe zaune, tuni Imhal ya rarumi takwabinsa ya daka tsalle daga inda yake zaune, ya yi sama kamar tsuntsu, bai dira a ko'ina ba sai akan ruwan cikin Zambaru. Kawai sai ya soka wa Zambaru takwabi a cikin bakinsa. Take takwabin ta faso ƙeyarsa ta lume a cikin ƙasa, jini ya rinƙa malala a cikin takwabin tamkar idaniyar ruwa ta ɓalle. Imhal ya miƙe tsaye da ƙyar daga kan gawar Zambaru yana layi, sai ya sulale ƙasa sumamme. Nan fa filin gasa ya kaure da sowa, masu murna da tsalle na yi, masu kiɗa da rawa na yi. A guje likitoci suka ruga zuwa kan jarumi Imhal, dakaru suka kewaye su don tabbatar da tsaro, aka shiga yi masa magani don ceton rayuwarsa. Gawar Sadauki Zambaru kuwa sai da ƙarti majiya ƙarfi mutum 30 suka taru sannan suka ɗauke ta. Cikin tsananin tayin hankali Sarki Gurzalu ya shiga cikin masaukinsa ya kama zarya, kuma yana kai kawo a cikin zuciyarsa cikin damuwa kamar ya dafe kai ya rusa ihu ko ya fashe da kuka bisa ganin yadda al'amura suka cakuɗe masa suka rikice. Abu na farko dai da ya fi dagula masa lissafi shine rashin sanin ɓarawon da ya sace masa kambun gurin sihirinsa. Abu na biyu kuma shine ganin yadda lokacin karansu da jarumi Imhal ya gabato, tun da saura wasu mutum uku kacal su haɗu a filin gasar, gashi kuma tsananin sa'ar Imhal ma da Sadauki Zambaru babu wanda ya taɓa zaton cewa zai tsira da rayuwarsa har ya lahe gasar, amma sai gashi ya yi wa Zambaru kisan farat ɗaya. Sarki Gurzali na cikin wannan hali ne na kai kawo a cikin ƙuryar ɗaki, sai ga Gimbiya Lamirar ta higo ciki ɗakin. Ko da ta ga Sarki Gurzali cikin wannan yanayi, sai hankalinta ya tashi, ta ƙaraso gare shi da sauri, ta kama hannayensa ta riƙe, ta ja shi zuwa kan wata doguwar kujera suka zauna tare.
Sannan ta dube shi ta ce, "Ya kai abba na, na san abin da yake damunka, amma ina son ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa jarumi Imhal ba zai tsallake karo na uku ba a wannan gasa ba." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Sarki Gurzali, ya dube ta ya ce, "Menene hujjarki ta faɗin hakan? Shin kin san jarumin da za su fafata ne da shi? Kuma kina da tabbacin cewar shi jarumin sai ya sami nasara akan Imhal?" Ko da jin wannan tambaya sai Gimbiya Lamira ta yi murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa na san jarumin, kuma ina da yaƙinin cewa a halin yanzu ko kai bana tunanin cewa za ka iya samun nasara a kansa." Ko da jin haka sai Sarki Gurzali ya cika da tsananin mamaki, sannan kuma ya bushe da dariya ya ce, "Haba ya ke 'yata, hakika na fuskanci cewa har yanzu kina wasa da al'amura na, baki san cewa na wuce duk yadda kike zato ba. Ai duk da cewar bana tare da gurin tsafi na, babu wani jarumi da zai iya raba ni da wannan kambu na jarumtaka a duk faɗin wannan nahiya duniya, sai dai ko mu yi ragas da ni da shi. Yau dai saura kwana 3 rak bokayen garin nan su gano mini ɓarawon gurin tsafi na, kuma ban san ranar da zan yi karo da jarumi Imhal ba, tun da gashi ya sake samun karaya a kafarsa, kuma dole ne ya yi jinya ta 'yan kwanaki." Ko da jin wannan batu sai Lamirat ta ɗan yi guntun murmushi ta ce, "Ai al'amarin jarumi Imhal yana da matuƙar hammata da ban tsoro, domin wannan karayar tasa za ta iya warkewa a koyaushe. Ka duba fa ka ga yadda wannan lafcecen raunin na ƙirjinsa ya warke a cikin kwanaki 3 kacal, alhalin muna zaton cewar zai iya shafe kwana 7 yana jinya." Sa'ad da Gimbiya Lamirat ta zo nan a zancenta sai sarki ya yi ajiyar zuciya game da ɗan guntun murmushi ya ce, "Babu komai, lokaci zai warware mana komai." Yana gama faɗan haka sai ya hige cikin kewaye ya bar Gimbiya Lamirat tana tsaye tana mamakin da tunanin abin da mahaifin nata ya taka har yake irin wannan lafazi. A can wani ɓangare a gidan sarauta kuwa, Gimbiya Shumaira ce tare da Muzaira zaune a cikin lambun Sarki Tayyara suna cin 'ya'yan itatuwa kuma suna shira cikin nishaɗi, amma duk hadiman gidan sarautar da ke kai kawo a wajen ba sa iya jin duk abin da suke tattaunawa albarkacin wannan gurin sihiri da ke ɗaure a ƙugun Muzaira, wato gurin Sarki Gurzalu. A cikin hirar tasu ne Shumaira ta dubi Muzaira cikin alamun damuwa ta ce, "Ya ke ƙawata, wai shin menene yake damun ki ne, alhalin gashi ɗanki jarumi Imhal yana samun nasara koyaushe a cikin wannan gasa ta kambun jarumtaka, kuma gashi kin sami nasarar raba Sarki Gurzalu da babban abin dogaransa, wato gurin sihirin da yake amfani da shi wajen cika dukkan burukan rayuwarsa?" Lokacin da Muzaira ta ji wannan tambaya sai ta kawo gauron numfashi ta ajiye, fuskarta na mai nuna damuwa da takaici ta ce, "Ya ke wannan 'yar sarki, ki sani cewa har yanzu ba ni da kwanciyar hankali duk da cewar na raba Sarki Gurzalu da wannan gurin tsafi nasa, saboda hi mutum ne mai basira da hangen nesa, duk yanda zai yi ya ga bayan maƙiyansa sai ya yi, in ba dan ba shi da ikon komawa birninsa ba a cikin wannan lokaci da tuni ya gano duk abin da nake ciki." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Shumaira, ta dubi Muzaira ta ce, "Ya za a yi ya gano abin da kika shirya alhalin kina tare da abin dogaran nasa?" Muzaira ta ce, "Ai yana shiga cikin halwar tsafinsa ba zai shafe sama da sa'a ɗaya ba a cikin bincikensa zai gano komai. Yanzu babban abin da yake tayar mini da hankali shine ban san irin tugun da Sarki Gurzali zai shirya ba a ranar da zai fafata da Imhal. Dole ne ya ɗauki mummunan mataki da mugun shiri akan haka tunda baya tare da gurinsa." Ko da jin wannan batu sai Shumaira ta jinjina kai sannan ta ce, "Ai ni yanzu ma kin daɗa tayar mini da hankali sosai, saboda na fuskanci cewar rayuwar Imhal tana cikin mugun haɗari. Ni ina ganin cewa dole ne ki taimakawa Imhal wajen tsaron lafiyarsa da rayuwarsa a koyaushe kuma a duk inda yake." Ko da jin wannan batu sai Muzaira ta yi murmushi ta ce, "Ai mahaifinki yana matuƙar ƙoƙari akan hakan, ni nawa babban taimakon sai a filin gasa. Ni yanzu matsalata guda ɗaya ce jal, kuma ba komai ba ne face tsoho Imzanu wadda na baro a can cikin gidana shi kaɗai. Sa'ad da na bar shi yana cikin rashin lafiya, duk da cewa na yi masa magani kafin na taho nan, kuma babu abin da zai nema ya rasa a cikin gidan ko da kuwa zai shafe shekara guda. Zaman kaɗaicinsa ne yake damuna." Ko da Shumaira ta ji wannan batu sai ta yi ajiyar zuciya cikin alamun ƙarfin zuciya. Ta dubi Muzaira ta ce, "Kwantar da hankalinki ya ke Ummul Imhal, ni ina jin a jikina cewar har a gama wannan gasa za ki koma gida ki iske wannan tsoho wanda ya reni Imhal. Alfarma ɗaya nake nema a wajenki, ina son daren yau ki shigar da ni har ɗakin da aka kulle Imhal, domin in ban gan shi ba a halin da yake ciki ba a yau zai iya kasancewa ko barci ba zan iya yi ba." Ko da jin haka sai Muzaira ta yi murmushi Ta ce, "Karki damu, ai wannan mai sauƙi ne, kuma wannan kaɗan sai wannan kam sai ya ganki ido da ido kun yi magana, domin akwai saƙon da nake son na baki ki isar masa." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Muzaira ta miƙe ta kwanta. Kafin cikar daƙiƙa 40 barci mai nauyi ya ɗauke ta har ta fara munshari. Al'amarin Gimbiya Lamirar kuwa, bayan ta rabu da mahaifinta Sarki Gurzalu, sai ta tafi zuwa can wani ɓangare daban na gidan sarautar Sarki Tayyara, inda aka kewaye wani babban fili wanda aka ƙawata shi da himfiɗu da kujeru na alfarma iri-iri, ga tsuntsaye nan kala-kala burjik a cikin kejinsu masu ɗan karen kyau da ban sha'awa. Musamman Sarki Tayyara ya shirya wannan wuri domin ya zame masa wajen shan iska da rangadi da ɗebe masa kewa, musamman a lokutan da ransa ya ɓaci. Ko kai tsaye Gimbiya Lamirar ta shige cikin ƙuryar wannan fili, ta zauna akan wata ƙaramar kujera ta yi zugum. Nan fa ta shiga cikin kogin tunani. Babu abin da ya fara faɗo mata a rai face irin tsananin son da mahaifinta ke yi mata, sannan ta tuno da duk irin maganganun da ya yi mata akan irin abin da zai faru idan har jarumi Imhal ya ci shi da yaƙi a wannan gasa. Wadda ta zauna a tunaninta, sai ta ji ta tsani jarumi Imhal fiye da koyaushe a rayuwarta. Don haka sai ta ayyana a ranta cewa lallai ta kowane hali sai ta tabbatar da cewar ta samu nasarar kashe Imhal a wannan gasa wanda za su yi, ko don ta shammaci mahaifinta ta yi matuƙar bashi mamaki, tun da shi bai san cewar ita ce jaruma ta uku ba wacce za ta fafata da Imhal akan kambun jarumtaka. Ko da Gimbiya Lamirar ta zauna a tunaninta, sai ta miƙe tsaye zumbur, ta zare takwabinta, ta shiga kai wa iska sara da suka, wato tana ƙara baiwa kanta horon yaƙi. Duk hadimin da ya zo giftawa ta wajen, da zarar ya hango ta sai kaga ya tsaya yana kallon ta cikin matuƙar mamaki, don babu wanda zai taɓa tunanin cewar akwai wata ‘ya mace mai irin wannan horon yaƙi a duniya. Kash, mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.